Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar channel namu na Darul Furqan TV. A cikin wannan bidiyo za ku ji yadda wani malami yake bayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin barawo, sannan za ku saurari martanin mu insha Allah. Ya kai dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka sauka kasan bidiyon ka danna mana subscribe. Zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin hakan shi zai baka daman samun shirye-shirye mu a koda yaushe. A duk sanda muka ɗora, za a sanar da kai ta notification naka. Don Allah muna neman alfarma ku danna mana liking a cikin wannan bidiyo. Don Allah ku danna mana liking. Liking naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Yanzu za ku saurari abin da wannan malami yake faɗa. Bismillah.
Da za a yi ba kawai wannan wato tsabar hassada ne da mugunta da ƙyashi. Kuma ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, mutane su daina cewa Buhari ba ɓarawo ba ne, ɓarawo ne. Wallahi ba na faɗa ba ne don ku yi dariya. A tambaye ni mana, me yasa na ce ɓarawo ne? Ana satar har yau bai hana satar ba. Kuma sannan wasu mutane da suke gefen ka duk sun azurta, kuma ka gani, kuma wanda ba su cancanta su yi wannan azurtar ba, ga kuma talaka yau yana cikin bakar wahala. To tsoronka ake ji? A gaya maka gaskiya. Kuma malamai sun zama 'yan son zuciya, sun gano cewa wannan musibar da talaka yake ciki nan gaba gobararta ta fi wannan maganar da muka gaya Buhari zafi. A gyara mana, in aka gyara talaka ya ji daɗi. Shi fa talakan Najeriya kawai ici isha'i magani shine damuwarsa, ya ɗan hau abin hawansa ya je inda zai je ya dawo, bai takura ba. Satar da kuke ma ya koma ya ce ya fi son, har fa talaka yanzu an lalata mata tunani, so yake ya samu ɓarawo ma ya ma aiki. Da Allah ba tunanin talaka ba kenan yanzu. Allah ya kama wanda yake ɓarawon ne yi aiki. To amma haka kawai ai shiru, kuma ga matsaloli nan, kuma mun duk wani dalili da yake nuna an taimaki ɗan kudu akwai shi a rubuce. Manya-manyan 'yan siyasa sun shiga gidajen rediyo duk sun faɗa ana takure, babu ɓangaren da ba a takura ɗan arewa ba, ba abin da ba a yi mai na cin kashi kuma ya yi haƙuri ba. Haka kawai kuma sai mu ce kai ba ɓarawo, wallahi ɓarawo ne kai. In za ka gyara kawai ka gyara. An ce ɓarawo shine wanda ya sa ta sa aljihunsa. Kuma kar wani ya ce wai wai Buhari Buhari, ni na so Buhari, kai ma ka so Buhari, shi ma ya so Buhari. Farin jininsa kamar na shaiɗan. Tun da shaiɗan ya bar Allah shikenan kullum kinsa ake. To kullum kawai gari sai ka samu wanda kin Buhari yake. A magana ce ta gaskiya. Kullum kawai gari sai ka samu wanda da yana tsananin sansa amma yanzu ya haƙura, yana tsananin sansa amma ya haƙura. Kuma babban abin da yake damu shine an rasa waɗanda za su isar masa da zafafan saƙo wanda zai ishe su. Kowane malami sai wani wani kwana-kwana ake ta yi, amma malam wallahi magana ɗaya ce, mutuwa za mu yi. Eh, baya ji kurma ne. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul kullukum ra'in ko mas'ulun an ra'iyatihi. To kaga sai manzo Allah ya ce al-imamu me ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba babu sama da shi. Sai da na Umar ya ce ina jin tsoron a samu bagala taguwa ta tuntube, ina jin tsoron Allah zai tambaye ni akan haƙƙinta. Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna annabi da kansa. Annabawa ba za a ƙyale su ba sai an tambaye su yaya ake ciki, kun yi daidai ko ba ku yi ba. Sannan waɗanda aka turo wa annaba ma ba za a ƙyale su ba. Allah yana da tambayoyi iri-iri cewa wa idhal mau'udatu bi su'ilat bi ayyi dhanbin. To ka duba ka gani ba, ballantana a ɗauki irin wannan gabaran bala'i.
A taƙaice wannan malami ya faɗi son ransa ne, wanda ba za mu taɓa cewa Buhari ɓarawo ba ne, wanda duniya ne suka shaida cewa shi ba ɓarawo ba ne kuma bai taɓa sata ba, wanda har wa yau ba a taɓa kama shi hannu dumu-dumu a cikin sata ba. Wanda ya yi mana adalci iya adalci, ya ba da mukamai ɗaya bayan ɗaya har 84 zuwa 85 duka ga hannun 'yan arewa. Me ya rage musu? Ya ba su.
Kuma sun rantse cewa za su taimaki al'ummansu, amma kuma sun kasa. Shin a nan za mu ga laifin Buhari ne, ko kuma za mu ga laifin waɗannan manyanmu waɗanda aka ba su amanar su riƙe mu? Saboda haka ya kamata mu yi adalci, mu tabbatar da cewa Buhari ba ɓarawo ba ne, sannan kuma bai taɓa sata ba, ya yi mana adalci. Waɗannan manyan da aka ba su mukamai domin su taimake mu, su tsaya a kanmu, su tsare mu, su ne suka ci amanan mu. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ya ƴan uwa masu saurare da kallo, muna sauraron comment naku, wato ra'ayinku akan abin da wannan malamin ya faɗa akan shugaba Muhammadu Buhari a ƙarƙashin comment. To muna jiran mu ga ra'ayoyinku a ƙasan wannan. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu, sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba, sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.